Ya ce ya namu arrajulun, waɗannan mazajen da aka soko masu wannan abun naumata zai wani naumi, fatukbadu amanatu min kalbi, sha doki amana zuciyarsa, ba wani laifi yayi ba fa. Karshen rayuwa na Allah yake so ya bari mutane ne, mutane mara kirki. Yanda ake ta zuba da gini yanzu, ake ta zuba da gini, ake ta zuba da gini, ake ta kashe kashe, ake kaza kaza, kowa duniya na gabansa. In ba haka ba, dan Allah ka duba wannan ba fulatani karman da aka ɗauka, ya ce ya sha gini mutum 10, ya kashe mutum, ka kalle shi, waye shi a rayuwa? Wani katu ya masa wannan ba shi taka shi ba. Amma Dubai ya zama komandan yaki a ta zuba da ginin al'umma, wanda cika ajini gara mutum rushe Kaba da ya kashe mutum bani Adam.
Mumini.
Kisan a cikin ajini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini a cikin fasa ajininsa, ina cikin yarwa a cikin ajininsa da malam in bai zuba da gini ba, komai zai iya faruwa ka shiga aljanna. In ba shirka kake ba, kana da dama ka shiga aljanna. Amma wallahi daga zuba da gini to kai da Allah kuma akwai gaba a ji. Saboda zuba da gini ba abun wasa ba ne. Ta yanzu ga yadda ake kashe bani Adam. Yake cewa mutum zai kwanta ne, ya namu rajulun naumatan fatukbi da amanatu min kalbi, sha doki amana a cikin zuciyarsa. Fa yadhallu atharha Misra athar alwaqt, shi alaman sai saura kamar wannan kamfa Kanta wanda yake hannu abin nan kaya ake du sunansa daban-daban ne.
Kanta.
Shi a gan fari ne amma cikin san kaya ke ba kumura yi ba, ba komai, an ciro amana. Ta tashi ana sama mutum kirki kuma ba mutum kirki. Shi sa wata na shi ga ganka ce wani shi haka yake, ba haka ke samani da ba. Kana kallon sa da babban riga da abubuwa, ka fara da dukiya mutane ka gani, ka fara da mu'amala da mutane da dukiya ka gani. Na fata an gane. Fa ya buka fi asarha misal asar, she ya ce summa ya namu naumatan na bacci na biyu, fatukubad a sake ɗauki amanan, fa ya buka fiha asara misal asar majal. Na fata an gane majal kuma shine wanda ka taka wuta, idan wanda in ka taka wutan ya in ka ji ciwo.
Bororo.
Bororo sunansa hanya. Wanda a bororo akwai ruwa a ciki kenan. Akwai ruwa kenan. Taka shi shi ga ya fara alama baki bakin bororo yanda ya kumbura da ruwan kenan. She ciya kal jamra di daraja ta hau ko an larigile kamar kafan da ka taka abin da ya shafi gawai akwai wuta a ciki, shi ga gan ya kumbura. Ya ce fa nafita, nafita shine tashi kumbura na shine nafita. Fatarawo muntabiran, ko ba haka bai mana Muhammad, muntabiran shi ga ya kumbura faritas walle ya safi shi, amma ka fasa shi ba za a gan komai ba. Ma'ana yana nuna maka ka taka wuta da kafanka, shi ga ya kumbura, ya kumbura kuma shi ka zo ka face shi ka gan ba komai. Ciwon ne ya ji shi ya zama baki. To zuciyanka tun da an cire amana haka zuciyan zai zama kumbo. To ba amana ne ba za ka ci ba. Za ka ci amana bani Adam, za ka ci amana Allah, za ka ci amana kanka, za ka ci amana iyayenka. ‘Ya'yanka ma shi ka ci amanansu. Za ka zauna ne baka da wani abu she kanka ka sani. Wannan shi na abin da ake ciki. Mutum zai ci amana ta kansa, shi ci amana kansa. Mutane nawa ne yanzu in dai Allah ya haɗa ku da neman kuɗi shi sun karya ka. A malam abun ba kyau wallahi. Yake cewa wa yusbihun nasu, to she mutane su waye gari yanzu Allah yana sawa yana tare da kowa. She mutane ya ba ƴan fa wannan suna nan ba, ƴan fa wannan ba suna nan ba. Wa yusbihun nasu sha waye gari ya tabaya'una fala yakadu ahadu yu'addi amana. Ana ciniki ba wanda ke ba da amana. Je ka kasuwa yanzu ka fito da amana cikin 10 a cikin dare. Amana. Samu mutane 10 cikin dare suna amana. In ka sai da kaya ba zai maka rinsuwan karya ba. Yadda kuka gani da gemun ku, ka siyo kaya abu miliyan 3, wani yana so ya zo ya sayar da shi, ka gan kuɗi annunsa. In ba ka yi sa ba shi karinsa kan karya.
Kafin ka gane kana da gemu. Eh wallahi kuɗi ka gan kuɗi ka sa abun miliyan 3 kuma ya zo kuna ciniki irin miliyan 5, miliyan 6. She so zai saya, she ce nawa ka saya, in ba ka yi sa ba she karin sa kan kariya kafin ka tuna kana da furfura. Rai an hada rai da dukiya. Eh wallahi na sai shi kaza kuma wallahi kariya ne kake yi. Eh za a waye garan ciro amana a dukiyar mutane. Yanzu ka lura ba amana ba amana. Amana ba amana ka ba muka ci ba, a'a. Dan adam ne ya zama ana sace dan adam kamar yadda ake sata kuɗi. Ba shara na sata in kuɗin ka ka ɓoye sha kwaci shi barawo ya je sata kafin a shiga hilayen ka anu, ba wai barawo na jaka ba ne, kai kanka ake satawa biya kuɗi. Ba shi kenan ba. Zan ci amana ka gai barawo da na yi tarifi kuɗin ka ya kai nisabi yana cikin akwaci she ya biyo ya sata tuku kafin a yan. To kai kanka ake sata ka cici. Kai kanka hankalinka da komai a sace ka, a zuwa ce a ba da kuɗi a sace ka. To akwai amma kuma me ya saura? Kai da kake ɓoye kuɗin kai ake satawa. Kamar Qur'anin da ake saka, ga nan duk Qur'ani a cike suke. Qur'ani ya ce asariku wasarikatu ko to an kwashe da izbu sitin an ɗauke shi baki masallaci kuma idan abin zai faru faru. To wannan amanan shi ake ciki in ba yi sa ba an lai kare mu kaɗan ne. Barantana 'yan kasuwa da 'yan kasuwa za su gaya mana an zaban da suke ciki cin amana, mutum zai zo ya yaudare shi doki kuɗin ya kashe. Shi sa 'yan kasuwa da wuya suke kare lafiya da hawan gini da abubuwa. Dukiyanka kana kallo wanda ka yarda da shi ka ba ciniki da shi je cinye. Saboda ba amana. Amana shine kashin baya komai. Amana da iman haka suke ta tafiya. Don ba su da amana, in mutum yana daji ne, in amanan baya tare da shi to mutum kawai mutum mutumi ne, hoto ne. Ba gan ko kasan arna ne, in an samu ko chairman ne mai amana shi ga gana son sa. Riƙe shi ke da wahala. Rike shi ke da wahala. Shi a ga abokanka ko yana da mota, ko yana da keke, ko yana da motoci, kana da katon kare a kofan gida, iyalai kuma suna jira ma rabu kama jinu kama kiblat ka sai kaza ka sai kaza, iyalai suna yi, kai kuma kana zaune. Amma wanda ya san Allah ba zai wannan ba. Allah ya sauke. Ya ce wa yusbihu nasu yatabaya'una fala yakadu ahadu yu'addi amana. Sha gana ciniki ba wanda zai ba da amana, kowa jira dan wansa ya shiga cikin wannan ya kwashi dukiyansa. Fa yukalu sha ce inna fi bani fulani kabilan kaza rajulan akwai mutum aminan, shine mai aminci, za ku yi ciniki zo a gari guda. Sha ce wurin gidan kaza akwai mai amanan, amma duka kowa haka suke. Shine alama ƙarshen zamani. Dan Allah ka duba rayuwar mu yanzu, har yanzu akwai amanan kaɗan, amma ka duba za a samu 60 ko 70 bisa ɗari zance amana babu shi. Yaro da ka sa shi ringa ciniki sai da zai ci kudinka. Me ya ba ya yanzu? Kuma duk wanda yake aikin gwamnati yanzu ila marahimhullah, wallahi ba yanda za a yi mutum ya gan kuɗi ba nasa ba, na gwamnati ne, bar shi wuce ila marahimhullah. Shi ka ƙirga 80 kafin ka samu mutum ɗaya ko da ka samu mutum ɗaya. Ga dukiyan amana ka bashi ba zai taɓa ba, kuma yana da iko taɓa amma bai taɓa ba. Ya za a gama lafiya? Ya ba ta to wai an kace ma baka ci ba shine mamaki. Da din ka ci ba, ya kai ba ci ba.
Wala a wannan satin wani sanata yake faɗa cewa albashin shi 700,000, amma abin kuɗin kashewar shi miliyan 14 duk wata.
To
Shi da kansa yake faɗa ba wai.
Kaji sanata yake cewa albashin sa nawa?
700,000.
700,000, amma abin da yake kashewa nawa?
Kuɗin da aka ware masa ya kashe miliyan 14 duk wata.
Miliyan 14.
Ai baka faɗa ma daidai ba.
To yawa ga.
Ni na ji abin malam.
Miliyan 14.
13,500,000. Ai shi wannan kuɗin ma na ka zo ka wa al'umma ka aiki ne, receipt aka ce su dinga rubutawa duk wata.
Ƙarya da
Na abin da kai wa al'umma ka to siya ba ku duk wata yan ba miliyan 10, an ba su 13,500, shine sanata yake faɗa ita, kuma ya san ba sa wannan aikin. Kuma duk wata ku za su kai receipt, kuma an sun kai receipt daga kai za a ɗau kuɗin a ba su.
Eh?
Haka dokar ta ce. Sai an kai receipt.
To aka lawo shi sai suke zuwa a zaɓe mu a yi menene kuma ga amanan nan. Kuma Allah ba zai bari ba. Ba sani ba ne. Aka lawo. Tambayi wannan kani na da yake manganan jarabawa nawa yana daga cikin wanda aka bashi kwangila na karya shi. Amma tun da masa tarbiya a gidansu ya zai ce malam gashi na ci kar ka ba shi ma ya zo bashi da niyya karɓa. Kuɗin na zaka karɓa rayuwanmu ka yi shekara 25 ka aure mace lokacin kake da ƙarfi, ka aure irin dan sarka yalla na ka samu fari ka dan sirka, ka samu gida, ka samu mota, ba shi kenan ba. Akwai abin da kuke so fiye da mace fara annan shi ka ce fara ma an ga mace ma jiki rawa yake yi, ko ma wace ce a tayi a tayi a kyankyasa 'ya'yan. To du kar ka wuce 56. Shi ga gan ka ci sukari zaka ji shi a jika sukarin ya wuce iyaka. Ba wani zai gaya maka, gini zai gaya maka sukarin ya wuce iyaka. Da kuma tsaye kake shan sukari a tsaye kana ta tafiya. Naman mashi a ce karkaci naman ja'a jama neman sa ake ba ma kana na kana ta tafiya, wallahi mutuwa za ka yi.
Ja.
Shi ka zo matan tana nan lafiya baka iya saduwa da ita. Ka ringa shan maganin yan cana e kawo maka kensa. Kana in baka zuwa ƙarshe ka gani kana zuwa wajen da lido da katin ka ringa ka zo ka mutu. Wuce. Kuma matan suna nan dama duk mace kun wuce 50 tana jira tumuninta ne. Duk lagiman da kuke gida shi ta Allah ya ba da hankula Alaji, kai zaka fara mutuwa inda kana da kuɗin. Tana jira tumuninta ne. Kai kumfo ne, yara kuma haushin ka suke yi ka daɗe. Ba yara suna da tarbiyya ba. Wannan dukiyan fa ba abu ne mai soki. Suna faɗa na jin wallahi Allah shi ya tambaye su wallahi. Ga mutum yana cikin gidan manzo Allah ba bawa ne manzo Allah ya yanta shi yana cikin manzo ana fito daga Khaibar. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ikiyaye masu sallah don su yi bacci. Kuma da yana kiyaye sallan nan kiyam laili ke yi. Ina kiyam laili. Abokana dawa sun biyo sun zo sun gan shi a tsaye shi suka saki masa kibiya. Shi kibiya sa kafansa. Jini na zuwa amma bai daina sallan ba. A waye garshe bar duniya. Sahabbai sun tashi ga umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kiyaye masa sallah. Shi ma cikin tafiya yake kuma yana kiyam laili kuma shahidi ne shi. Ana cewa ya mutu shahidi, manzo Allah ce dan wuta ne.
La ilaha illallah.
Sahabbai suka rikice. Ce menene? Ya ce wani abu ya ɗauka cikin ganima dukiyar al'umma. Shine ya ce na gan shi ana ƙone shi da wannan. Yanzu shi na ake wasa da wannan dukiyar, ake wasa da idan. Shi mace ta zo nan tana nema abin da zai ce asibitinta. Yaran an kori yaran su an yi kaza. Shekaran wancan satin da ya wuce mun gama makaranta shi na gan wata ta kawo ni abu haka ko abin. Ce menene? Ya ce malam kuɗin da ka tabaranta ni na manta ma. Tana da marayu guda 8 karanta mun kuɗin. Amma yanzu alhamdulillah na biya kuɗin yara makaranta, na samu kaza, na kuɗin bai wuce 8,000 ba. Amma yanzu ta ce na ya riski na kula da yara. Na ce tafi da ita. Ta zo nan kuka take da wannan kuɗin ka karɓa ka ringa cinyewa ka samu mota irin manya-manyan motoci ko dan wanka kasuwa ka karbo kayansa ka cinye ka a kira ka Alhaji. Gashi. Ko ka iya wayo siyasa ake yi ka hada kai da yan kwangila a cinye kuɗi ka yi siyasa mu ɗin nan waye waye. Allah da shi baya bacci. Ina kallo. Ko masallatanmu ne ka je ka samu mai kuɗi iso maka siminti ka gina masallaci ko ya saka roji, wallahi ƙwaya ɗayan ka ci a ciki za ka yi bayani. Shi wanda ya baka yarda da ka yayi, shi mai na son kuɗin ya baka ya yarda kai mutum kirki ne, shi ka ha'ince shi, sha yi shiru ya ɗauki ka mutum kirki ne, don me zaka ha'ince shi? So yake sai samu lada ya baka ka gina masallaci ko ka gina makaranta, don me zaka ci kuɗin? Don me? Shiga aljanna ba abu ne mai soki ba, ha kawai ka shiga aljanna shi ka ji jiki.
Shi san la ce alfla ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanu. Ce wala kad fatanna allazina min qablikum fala ya'lamanna allazina sadaqu wala ya'lamanna kadhibin. Karara Allah zai gane su waye gaskiya kan masu bakaratan kuma Allah zai gane su. Yake cewa fala yakadu ahadu yu'aji amana fa yukalu inna fi bani fulani rajulan aminan. Ashe unguwa kaza za sami amana. Wa yukalu rajul, sha ce wani mutum ma akalahu, wa ya fi shi hankali, ya fi kowa hankali. Ana gan shi unguwa ma akalahu, shi hankalinsa daban, siga tu tafdil. Ba gan wani mai hankali kamar irinsa cikin unguwa san shi da hankali da izina da hange nisa. Wa ma azfarahu wa ma agladahu, yaya tsewansa, jagircewansa da tsewansa kan gaskiya, tsewansa. Wa ma fi kalbihi mithkar habbati kharda min al-iman, kumfo ne ba imani. Za ga yana kazar kazar, an san mai hankali ne, na hangen nisa, ya maku mangana shi ku yi kuka, ina da fasaha, jajircece, amma in ka duba imanin zuciyarsa babu. Zai iya maku mangana ku yi kuka, ina da hankali, ina hangen nisa, zai koro maku kabri da baji, igagge maku manganu, jajircece yau kai kawowa, amma imani ƙwaya ɗaya babu a zuciyarsa, kumfo ne. Shi ce wala kadi ata alayya zamanu, duba lokacin Huzaifa yake fada yanzu fa, ce zamani ya zo mana, wala ubali ayyakum bayatu, ba ruwana a cikin ku kowaye zan iya ciniki da shi. La in kana musliman, na yi ciniki da shi musulunci ne, raddahu alayya islamu, musulunci shi zai madda ajininsa, ni dai da yi ciniki da shi don shi musulmi ne, ba lala ajininsa zai sa hana ajinin zai madi shi akan saitinsa idan yana zalunta na. Wa in kana nasaraniya raddahu alayya sa'ihi, aikin da yake na aikin kirki lala shi zai hana shi, inda kirista ne ya hana shi zalunta na. Wa amal yawm da kenan, amma yanzu fama kuntu ubaya ila fulana fulana, bana ciniki da kowa shi wane da wane. A ce da na ciniki ko kiristan za a yi magana da shi, na san ina da sa'i, kirista ina da dan tosai, ko dai ina zagin Allah aleluya nan, ikan yi abun kirki tosaya ma guragu da menene, wannan shi zai hana shi tosaya mu. Ko musulmi yana sallah, to shan yi dogar da Allah ajini zai hana shi cuce ni. Kirista kuma aleluyansa yana dan guragu, dama shi zagin Allah yake a cocinsa, amma dan tosayin da yake Allah zai hana shi. To amma ce yanzu ba na ciniki shi wani da wani, in dai Huzaifa yake faɗa wani magana, to yanzu ina za a yi? Me ya faru? La sabi tamasil fasayu ay maula alaihi takum bi amana. Muje.
باب التعرب في الفتنة. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع أنه دخل على الحجاج فقال: يا ابن الأكوع، ارتددت على عقبيك، تعربت؟ قال: لا، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن لي في البدو.
Tofa ike cewa babu kenan ta'arab fil fitan, mutum ya zama ɗan kauye, ɗan birni zai zama kauye saboda yana gudun fitina cikin birni. Shi a cikin gari ke, amma shi ya zo ya zama ba kauye, ya mai kansa ba kauye sai ke a ranar. Saboda me? Shi ke cewa hadasana Kutaiba ibn Sa'id hadasana Hatim an Yazid ibn Abi Ubaid an Salamata ibn Akwa annahu dakhala ala Hajjaj, ya shiga lokacin Hajjaji na fitinansa. Fakala ya ibn Akwa, yake shi Hajjaj saboda fitinanne ne, yake so kana wannan sabin shi Salmat ibn Akwa yana daga cikin manyan mutane da sun yi tawakkufi akan fitinan yaki tsakanin shi ina da abuna, suna daga cikin masu shiru akai. Ce Hajjaj ya ce ya ibn Akwa, irtadatta ala akibai, kayi ridda ko?
Ma'ana baya tare da su, ina sai sokane shi kayi rida tun da ba mu ganka muna zance aji ne babu kai ka shiga. Saboda me? Ta arabta, saboda ka koma kawai ka bar aji ne ka yi rida ko? Kala shi ya ce la, ni ba haka na yi ba, ba na yi rida ba ne kuma ba na koma kawai sababi ba ne. Walakin na Rasulallah sallallahu na ji manzo Allah azna li, manzo Allah ya mun izini fi badawin zama kawai lokacin da fitina ya gama gari don kiyaye ajini na. In kana gari, in kana kasuwan da kake gana fa wannan, ka bar wannan kasuwan mana. In kana ciniki, in kai dan kwangila ne kana gana fa wannan, ka daina wannan kwangilan mana. In kana siyasa ka ce siyasan ya lalace ana cin kuɗi, ka bari mana. Amma ina kunna fiha ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ka bari ko ka saya akan gaskiya, za a cuce ka, amma wallahi shi ka zama gwal. Ka tsaya sa inda ka ce ba za a yi ba, da abin zai faru ya faru, ba za a yi ba, za a sa maka sunaye daban-daban. Me in ce ba za a yi ba shi menene? Ai lallai sauke. Na'am.
وعن يزيد بن أبي عبيد قال: لما قتل عثمان بن عفان رضي الله عنه خرج سلمة بن الأكوع إلى الربذة.
Ila Rabaza.
إلى الربذة. وتزوج هناك امرأة وولدت له أولادا، فلم يزل بها حتى أقبل قبل أن يموت بليال، فنزل المدينة.
Ya ce ina gaya mana ne waɗannan manyan sahaban yayin da aka kashe Shehu Usman, ya ki shiga fitina, ya ga fitina ya fara, shi ya shiga kawai ya aure kawai a can ya zauna yana ta ibadansa. Shi ne ce an wata daga Yazid ibn Abi Ubaid kal lamma kutila Usman ibn Affan, an ga fitina ya fara farkewa kenan. Haraja Salamat ibn Akwa ila Rabaza, Rabaza wani kawai ne a can Madina. Wa tazawwaja hunaka, shi aure a can. Wa waladat lahu auladan, shi an haifa a can yana kawai. Manyan mutane amma yana gama zai iya mu'amala da mutane ba. Yanzu wallahi tallahi bai mana yawa ba. Kana zama da mutum she kafin yi magana yaran sai a kan kariya da zancen kuɗi ne. Falam yazal bai gushe ba a ta lokacin da ya fuskanta gadan-gadan daren da a waye gari zai mutu, shi ya shiga Madina. Rashin lafiya kama shi ya shiga Madina da bar duniya. Wa zo mai in ya zauna zai ga fitinan da zai iya ba. Farko dai fitina zai sa kana giba. Yanzu har da ake ciki munkar ma da zaka ga karin ga munkar bayan da zaka yi da shi, ga munkar kullum a cikin abubuwa. Kuma mutanen banza sun mai da munkar shine daidai. Yayin da kake cewa bin da ake ba kyau, sha ce don me ka faɗa? Saboda me zaka faɗa? Ko yana da yanci ya abin da ya gani dama? Ustazai an kun wahade mu ba, ko yana da yanci ba? Allah ya ce kara yi. Allah shi ya harce ka, ya ce kara yi. Shi mun faɗa ma, shi me? Allah ne ya ce a kara ce amana. In zaka ce amana, wannan zai ce amana, to da me za a samu? Ba za a zama lafiya. Ko zance faskancin da ake hanawa. Komai kirkin ka bani Adam, ka ga mace an rungume ta cici, kai ma bani Adam ya zaka ji? Komai tsoron Allah ka, shi shawai kama ka kai ma. Abin da ake yi a daki a zo ana yi shi a internet, ya za a zama lafiya? Abu ne a ɓoye ake yin sa, shi an zo ana na yi.
Ana recording.
Wannan daidai ne wannan. Abin da zai rushe duniya, duniya kuma bani Adam zai lalace, kowa ya hau wannan, wannan kowane yi mace, to ya za a zama lafiya? Sai an koma yaki ne. Shawa wani abu ne ba zai yiwu ba. In an yi sha Allah nan kamar dabbobi, ma sai mu zama dabbobi. Kana ga akuya dan musu ya daura zan ne, ko yana azumi ne, haka Allah ya hace shi tafiya yake yi, e ci shai jima'a yanka shi. To kana so mu koma wannan, shi sa bashi da aure bashi da mace, ba kallafa masa ba. Shi ka zo kana so mu ringa wannan hanya cici, abin da ake yi shi a ɓoye. In kana fanga a ce wai akwai yanci, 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 kar ka taba yancin Allah. Allah ya ce kar ka yi kaza, saboda zaman lafiya shi na ringa abin da Allah ya ce a yi. Allah ya samu dace. Akwai wani karatu ne na ga mutum yana kulle kulle ko.
Sauran ɗan ƙanƙanin hadisi gajere.
A sai da gobe insha Allah karasa daga nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.